A wancan lokacin mun ba da fa'idoji da ya kamata a yi amfani da suna muruci. Wannan muruci guda ɗaya kamar wannan za a ɗauka, sai a ɓare shi. In aka ɓare shi, sai a yayyanka shi ɗanyen shi, amma wannan an riga an dafa, amma ɗan. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Mun ce ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira. Za mu ce su kira. Kwanakin baya na ba da wata fa'ida abin da ya shafi ƙara ƙarfin kuzari na maza, kamar yadda na ce mata za su iya yin haɗin kaza wanda zai daɗe a jikinsu yana amfani. Su ma maza na yi ƙoƙari na binciko musu muruci da ake haɗawa da gaban namijin ɗan akuya, wanda su ma an suka yi amfani da shi zai daɗe a jikinsu. A mutane da yawa sun ce ba su san menene muruci ba kaza. To dama cikin tsare-tsaren da muke za mu raka kawo muku a aikace abubuwan da muke yi, wanda za ku ga abin da muke magana a kai za ku haɗa. Amma so mun taɓa ne za mu riƙa yi, in na dafawa ne za mu dafa, in na murzawa ne za mu murza, in na jajjagawa ne za mu jajjaga a aikace insha Allahu yana nan tafi, za ku riƙa gani komai sala-sala, ba sai an ta yawan tambaya ba. To yanzu za ku ga menene muruci kuma mai amfanin shi. To wannan da kuke gani shi ake ce ma muruci. Ga yanan za ku gan shi, ana ɓare shi ana cin shi. Wannan shine abin da muka bada kwanaki na maza. To da yawa wasu sun yi bayani kamar ba su san menene muruci ba. Wannan muruci yana da amfani matuƙa a jikin ɗan adam, kuma yana ba da gudunmawa ta hanyar jijiyoyi da gaɓoɓi na ɗan adam da kuma abin da ya shafi jinin jikin ɗan adam. A wancan lokacin mun ba da fa'idoji da ya kamata a yi amfani da suna muruci. Wannan muruci guda ɗaya kamar wannan za a ɗauka, sai a ɓare shi. In aka ɓare shi, sai a yayyanka shi ɗanyen shi, amma wannan an riga an dafa, amma ɗanyen shi ake so. So ɗanyen shi ne idan aka dafa shi aka yayyanka shi, to shi ne wanda za a haɗa shi da wato jijiya, ko mu kira ta mazakuta ta ɗan bunsuru, wadda za a jawo ta gaba ɗaya. Bacin a yayyanka wannan, sai a haɗa da wato gaban bunsuru, sai a haɗa a yi farfesu, amma ɗanye ba wannan dafaffe ba. Sai a sa kayan miya, za a sa abin da ya shafi citta da kanumfari. So to sai a yi farfesun shi da ruwa-ruwa. So idan aka yi shi za a sha shi. In aka yi sau ɗaya ba za a ƙara yi ba, sai bayan kwana 3 sai a ƙara, sai bayan kwana 3. To wannan abu yakan sa namiji ya dawwama da kuzari a jikin shi da ƙarfin jiki insha Allah. Wannan shine muruci. To alhamdulillah, wannan da kuka gani shine muruci, kuma yadda aka faɗa za a yi amfani da shi kamar yadda aka yi bayani. Idan ka yi ka ji daɗi, to ka sanar da wani shi ma ya yi. Muna fatan za a gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.